Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar dai kullum, sunana Bashir Sharif Nura, wanda aka fi sani da Sharifawa Tech a YouTube kenan. Insha Allahu, cikin yardar Ubangiji, yau za mu koya yadda ake registration na CMDX. Za mu yi bayani da Hausa, amma da Allah kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shiryenmu. Da farko, ga shi nan yadda ake gani, za ka shiga a ainihin site na CMDX. Ga shi nan, ga yadda ainihin wato site ɗin yake idan za ka yi registration. Ga shi nan, za ka sa name, suna uku, first name, second name, last name, sai email address, sai confirm email address, sai username kai, afwan, sai email address, sai confirm, sai password, sai kuma ka danna accept, sai ka click "I'm not a robot", sai ka enroll. Wannan shine yadda ake yin registration na CMDX. Registration ba activation ba. To gashi nan zan yi dalla-dalla yadda kowa zai fahimta insha Allah. Gashi nan na sa first name, sai kuma ka je ka saka second name. Gashi nan kamar yadda ake gani na saka. Zan saka last name yanzu, gashi nan kamar yadda ake gani. Sai kuma ka janyo ƙasa ka saka ainihin wato username wanda kai zaka dinga log in da shi, username ɗinka. Gashi nan na saka nawa. Suna ce maka minimum of 8 character letter and number only, no special characters. Abinda ake nufi da special characters kamar su hash, su at ya at ya at ɗin nan, to shine special character. To suna buƙatar characters kawai, banda special characters. Za ka ƙara confirming na username ɗin da ka sa. Gashi nan yayi, ya samu good, to yayi confirm kenan, an yi accepting ɗinsa. Sai kuma ka sa email address ɗinka. Gashi nan zan saka email address. Wannan misali ne nake baku yadda za a ka yi registration. Za ka iya registration da kanka. Activation kuma za mu ajiye number waya ga mai buƙatar activation, sai ya tuntuɓi lambobin waya domin yin, ya ba da kuɗinsa a masa wato ainihin activation. Gashi nan za ka sa confirm email, sai kuma in ka sa email, ga password nan yadda za ka sa password. Duk abin da ka sa ka tabbatar ka yi saving ɗinsa, ma'ana ka kiyaye, ka rubuta a takarda. Yanzu ga password nan yadda ake sa password. Sun ce maka minimum of 8 characters, capital letter, number and special characters. To wannan abin da ake nufi shine da sunan da zaka saka da kuma ainihin wato komai da komai gaba ɗaya ya zama na gaba ɗaya 8 characters ne. Abin da ake nufi da special character, in ka tashi sawa, misali ka saka Aminu, sai ka sa capital letter M, sai kuma ka haɗa da su at da kuma nambobi, shi ya kai guda takwas. Shine ga su nan sun baka example: at, hash da kuma percentage sign. Wannan abin da yasa za ku ga, gashi nan dai, abin da yasa za ku ga idan na yi sa password bai ba, to ban bi wannan tsarin da doka na ainihin wato minimum of 8 characters da kuma special characters ba. Shi yasa za ku ga in na danna zan yi, yana dawo da ni baya. Bara ku gani. Yanzu ina nunawa ne na yi komai. Gashi nan na registration, na sa click accept term and condition. To yanzu zan shiga enroll. To za ku ga yana dawo da ni baya, ya ƙi shiga. Gashi nan ya ce min password must include 8 characters, capital letters, number and special character, game da kuke gani. To ban bi wannan tsarin a special characters ɗin ba da kuma 8 characters ɗin yanzu. To sai na koma na gyara. Misali, abin da ake nufi a nan, misali sai ka goge wannan, ka saka misali Musa, sai ka sa M ɗin ta zama capital letter. Idan ka saka Musa, sai ka sa wani sign ɗin kamar at sign ko kuma hash ko kuma percentage sign, sai kuma ka sa nambobi ya zama guda takwas kenan. To shine gashi nan ni ma na sa nawa wanda na bawa kai na sani, ma'ana password ɗina na gyara shi, na sa wannan special characters ɗin ya kai guda takwas. Sai ka kula ka riƙe komai abin da kai saving. Amma gashi nan again ban bai ba. To sai na ƙara, na yi mistake ne, ina jin bai cika takwas ɗin ba. Bara in ƙirga. Gashi nan kaga bai cika takwas ba. To zan ƙaƙƙara saboda ya cika takwas. A ƙasa ma sai in ƙara. To sai in danna enroll. To yawwa, kun ga gashi nan da ya cika takwas, na cika condition. Gashi nan yana running, zai bani na registration. To komai ka saka kai saving, ko a littafi ka ajiye password ɗinka, username ɗinka, komai ka saka, saboda zaka ga wasu sun zo ana ta gwagwagwa sun manta email ɗinsu ko wani password. Gashi nan, to komai yayi, registration ya yi successful. Gashi nan yayi.
To za su baka link ne ka tafi ta email ɗinka, ko kuma zai buɗe maka, kana danna zai kawo ka nan, sai ka zo ka yi login. Za ku ga a gefe wani abu ya fito min, save password. Idan kana da amfani da Chrome shine zai maka haka. Amfanin wannan save password ɗin a Chrome, idan ka danna save, to idan ko da ka manta wato ainihin password ɗinka ko email ko username ɗinka ko email ɗinka, to ita Chrome tana da wani sirri wanda za ka iya zuwa cikin Chrome in dai ka sa wannan save ɗin, ka je cikin Chrome, ka je settings, ka je password, kana zuwa sai za ka ga ainihin wato sunayen website ɗin da ka shiga. Idan ka gani za ka danna a kai, to zai nuna maka wani kamar alamar ido, kana danna za ka ga ainihin password ɗin da ka sa. Kaga in ka manta password, wannan hanya ce da za ka je ka gano password ɗinka. To shine amfanin wannan save ɗin idan a Chrome kake amfani da ita kenan, ko kuma inda Chrome ka yi registration na wannan ainihin registration na CMDX. To yanzu za ka yi log in into the site. Idan ka danna za ka sa email ɗinka, gashi nan za ka sa email ɗinka. Kar ku manta dai ku mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Yanzu gashi na sa email ɗina, na sa password ɗina. To kaga ban sa password daidai ba. Inda kaga yana rubuta ma wannan abin a sama, to ka yi mistake ɗin sa password, baka sa daidai ba. To yanzu zan sa correct. Komai ku kiyaye abin da kuka sa fa, kar mutum ya zo ya ce ya manta password. Gashi nan, to sai kai log in. Gashi nan na sa correct, yanzu yana log in. To wannan shine yadda ake registration na CMDX. Gashi nan kun ga ya buɗe, sai kai saving. Yanzu wannan ɗan jan kwaɗin da kuka gani, abin da yasa bai buɗe ba yayi green, saboda ba ku biya kuɗin activation ba. Da mutum ya biya kuɗin activation,
Ma'ana da mutum ya biya kuɗin activation, wannan ɗan jan kwaɗon zai buɗe, sannan kuma mutum zai ga adadin coin ɗin da ya siya, ma'ana an rubuta mai a sama, an sa mai abin da ake nufi da yadin biyadin. Kana activation za a saka maka adadin coin ɗin da ka siya da wannan kuɗin activation ɗin naka. Wannan shine. Sannan kuma akwai ɗan su kamfani suna, ma'ana idan mutum ka yi amfani da link ɗinsa ka yi registration, akwai ɗan coins da kamfani suke ba wa mutum saboda ya yi shi wanda ya baka link ɗin. To in ka yi registration da wannan link ɗin nasa, to kamfani zai baka ainihin wato coin na amfani da link ɗin da ka yi na wannan mutumin, zai baka ɗan kamar wani bonus ne. To shine amfanin a mutum in yana so ya registration, sai ka tura mai da link ɗinka, sai registration da wannan link ɗin naka. To mu ma za mu saka link ɗinmu wanda mutum in zai registration zai amfani da shi ya saka wannan ainihin wato a link ɗin a tab Opera sa, sai registration da shi, domin mu ma mu ɗan samu wannan tagomashin. Kai ma kuma in kai registration ka zama full member, za ka iya ba abokananka link ɗinka su yi registration da wannan ainihin wato link ɗinka. A gaba za mu saka ainihin wato sunayen link ɗin da za ka bi kai registration da shi. Za mu rubuta, in ka tashi sai ka kwafa, sai ka sa a tab Opera ka, sai ka.